A ce mutum da wannan ɗinsa.
Lafiya mai gida kake ta bincike a cikin gida haka?
Eh?
Ikon Allah. Lafiyan ka kuwa?
Eh? Kaza ta nake dubawa da na siyo zan so.
Kaza kuma?
Eh.
A cikin gidan nan?
A da to a jeji. A ina zan aje abin na siyo?
To ni dai ban ga kaza ba. Ban ganta ba. Ikon Allah.
Ba za ta yi mutum nema ba, ai sai a ƙyale shi duba abinsa ko? Shine ai.
Ni fa ban gane maka ba. Sai wani duddube duddube kake ta yi.
Ha, to dole komai zan he mun shara da ke, uwa ta ce ke? A'a, ki bar ni man in na yi abin da na ga na yi daidai daidai shikenan. Ha?
To na je duk ba nan ba. Mai gida, ina takalmin da ka siyo min? Na dudduba duk ban gani.
Ni ma ban gan shi ba.
Ko da yake kai waƙa biye maka. Kai wani lokacin ma in mutum ya biye ma irin halinka sai ya zama irinka. Ina ga ma nan gaba watakila ma sai mun kai ka gidan mahaukata.
A gidan ƙoroso za a kai ni. Wa kai ni gidan kwa aje, shi ma duk sai a hankali. Ok, ba takalmin nan. Na san me zai. Ni da ni aka shirya aka tafi zaman sulhu Afirka ta Kudu, kuma ni za a zo a kawo iskancin da ban saba ganin shi ba. Na je gidan aka ce baka nan. Na je ina ta ƙoƙarin in gano ina ka shiga, ban gano ina ka shiga ba. Ni babu wanda ya isa izo i gaya min yi min iskanci a ƙasar nan ban san ina yake ba. Mutum ɗaya nake ɗaga kafa, kuma shi ma saboda wasu 'yan dalilai na gyati mata wallahi nake ɗaga, banda aka na tuni na banda ɗan iska.
Wai kai da waye ne?
Na ina yarinyar nan, wannan al'amarin nan namu da muka je aka kukulla.
Yarinyar dai.
To na gama duba ko ina da ina ban ganta ba.
A gidan?
A gidan. Ko ni na san na riga na yi da abin da zan yi, amma dai kuma ai kaga ina da haƙƙi ko?
Kai ai matsalar yar bariki kenan. Saboda ita yar bariki da kake gani ba ta da gaba. Ka san fa ita karuwa in ta cika karuwa to tana fitowa daga gida ta bar inda za a gaya mata gaskiya. Duk wani abu da za ka yi karkace mata bari.
A kana nufin ba za ta iya riƙe min amana ba kenan?
Ba za ta riƙe ba. In dai karuwa ce ba ta riƙe amana. Karuwa ba ta da amana wallahi, Allah ya sani. Ba ƙarya ne ba.
Yanzu dai abi ɗaya. Ko wancan al'amarin na ko hakki na wanne ne dai ne ya za a yi kenan? Shine ai kaga kuma kai ne garanto.
Allah ya sa ma ɗaya ɗakin ka bata ba cikin ɗakin matar ta ka shiga da ita ba.
Yan ɗaya ɗakin ne. Au, ɗaya ɗakin na saka ta.
Dan yanzu sai ta saci wani abu ma ta gudu.
A wai bayan haka ma hasada take?
Karuwa? Karuwa? Ai da tsohuwar karuwa gwara tsohuwar Vespa.
Amma dai gaskiya ni ba a yi min adalci ba wallahi, ba a kyauta min ba. Kuma ya kamata a yi ƙoƙari a nema min hakkina.
Kai, mu je mu duba mu gani duk inda yan nan take za mu nemo ta mu riƙe ta.
To da hankali na fi kwanciya.
Mu je.
Saboda wallahi a wuya nake, a hannu nake, mu je.
Mu je.
Mu je nan za mu yi ko nan ne?
Nan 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 nan. Mu je.
A hannu nake wallahi.
Mu je mu je.
Allah a hannu nake wallahi.
Rufe sirrika kada kai faɗa kar asiri yayyayo a golan.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, ina ini?
Mun lafiya.
Lafiya. Da Allah kai ne mai shaguna?
Ba ni ba ne mai shagon nan.
Amma da Allah kai ɗan garin nan ne?
Kwarai kuwa, ni nan ɗan nan garin ne. Amma kuma me yasa kika wani tambaya haka?
Ganin ka ne na ga ka burge ni.
Na burge ki kuma. Na gode. Kin ga dai mai shagon nan baya nan, kuma aiko ni aka yi bari in tafi gida kada na yi laifi.
Ya kamata kafin ka tafi gida ka ɗan fara raka ni tukun.
In raka ki kuma?
Sosai ma. Ka san darajar mace ta ce wa namiji yana burge ta kuwa.
To mu je in raka ki, kar ki ce ina da girman kai.
Ko?
Ne mana.
Mu je.
Abokina, na rasa me yake damuna. Duk abin da na shiryo a ɗan ƙanƙanin lokaci sai a warware abin. Duk abin da na tsaro ba tare da an ɓata lokaci ba sai in ga an warware abin, sai ka ce abin da ake min da haɗin baki.
Na rasa gane kan wannan masifa.
Sai ka ce ni kaɗai ne tsiranni a garin nan, sai ka ce ni kaɗai ne ba a so, ko ni kaɗai aka tsana. Wannan ai ba yi ba ne ba, kamata ya a ce tuni an bar ni. Yanzu fa kana kallo kowa a garin nan fa aure yake, a ce ya haihu da 'ya'yansa da jikokinsa da komai, amma ni yau kunkuru ya gagare ni. Ko kaza na siya sai ta mutu.
To ai ni ta calin almakaho ice ni ma fa ban gane kankanan ba.
Ni ma ba gane ta ne ba, kawai burin kaɗiya nake, burin budu ma alade a ruwa. Amma alade in ba wannan ba, amma ni ɗin nan na san me zan yi. Samu zan yi Samu zan in samu lokaci sai yaron nan iya bacci a ɗaki, in samu magirbi ko in samu fulo kyakkyawa in shiga in danne wa matsiyaci baki da hanci har in mutu.
Kar ka aikata wannan abin. Kar ka kuskura, kar kai kana yin wannan abin, to tarbiyyar da gidanku suka dora ka akanta ka kauce, kuma kai a matsayinka na musulmi ya kamata ka kashe mutum.
To yanzu ni tarbiyyar da gidan su yarinyar nan aka bata ita take min a gida?
Wai kai da kake wannan nan ma ka san Black Maria kuwa? Da kake wannan magana ka san Black Maria?
Me ko Black Maria?
Ka san irin motar nan da ake ɗauko mutum in yayi laifi ana jiniya?
Eh, na taɓa ji dai a rediyo.
To wannan mota da kake gani iya rodi ma da aka haɗa ƙofar ta da shi ya kai 10,000.
Kai!
Allah wallahi.
Kuma kaga dai ƙofar ta baka isa ka ƙwace ba kenan.
To kana kai shi kuma a ciki za a saka.
A ciki dai za a sa wanda ya laifi dai. Ni ba sai na yi kisa za a sa na ciki ba?
A to kar ka kuskura dai.
To na canza shawara. Na canza shawara. An abokina.
Ina jin ka.
Dan girman Allah ka taimake ni. Idan muka je gurin yarinyar nan ko a ɗakin ka, ka ɗan raba mana wani guri dan Allah in samu mi wannan ɗin nan.
Me kake ci na baka na zuba?
To komai ba.
To kai haƙuri a ganta ma mana tukuna.
Ni ba zan iya ba dan Allah.
Wannan wace irin masifa ce ne? Kai haƙuri a ganta.
Dan Allah ya sauri.
Allah ya sa tana nan.
Ayo ya.
Ko ba haka ba?
Agolan tage karfan kafa ya birin wasa.
Wannan ba tsinan nan na ba ne ba?
Wallahi tallahi ne.
To kai ka san yana zuwa nan gurin ka kani?
Ta na sani. Wannan mayan yaron.
Wannan tsinan nan.
Kuma ya ƙi mutuwa dan iska.
To ko shi ɗauko ta ma daga gidan ne.
Ina zargin haka.
Ina zuwa bari. Kare dan tsina dan shegiya. Allah wallahi.
Ya mana.
Wallahi ba ku tumbulo wallahi.
Ba na son ni abun kunya mai karanta a ciki. Yanzu ka zo kana da kuwa da yaro a nan ya rungume ka ba daidai bai zuba ka da ƙasa ai ka goce.
Karata ko sai wace, karata ko sai wace. Sai yaro ka mai da ni kawai. Kai ta salata, kai ta tsayata.
Wallahi Maganin bera za mu bi yaron nan.
Kai ta tsare ni.
Mu gwada shi ko Allah ya samu sa'a.
Shikenan.
Mu ba shi wannan dai karan mu kai. A'a. Bari mana. Kale. Za a gamu. Kai, amma dai wannan yaro ya zo mana da matsala.
Gaskiya dai abokina gurin nan kyau sosai wallahi. Kai, inda ka ƙawata gurin na abokina, ai kai ka ce ba nan ba, na rantse da Allah ka fa kashe kuɗi fa.
Ai yanzu idan kana so ka auri yarinya iyayenta su ji daɗi a ranka, ka gina gidan kanka.
Ni na sani.
Gida gida wanda in iyayenta suka shigo suka kalla sun san cewa baka kawo S inda za ta sha.
To ai duk wanda ya zo gidan nan, kai ya mace na ka fara gidan.
Alaikum salam.
Alaikum salam. Yawa sani.
Da fatan kuna lafiya.
Lafiya alhamdulillah wallahi.
Ku yi haƙuri na fantsamo muku. Zan wuce ne sai na hango ku.
Eh.
Kuma yanayi ya nuna mun ku matasa ne na gaske.
Gaskiya ne haka yake.
Saboda inda ka ga matashi ina dan tara gashin nan, to ba za ka dan raba shi da yaudara ba. Shine na zo nake son dan girman Allah ku taimake ni. Ku koya min soyayya. Saboda ina son in koyi kalaman soyayya masu ƙarfi ta yanda ɗan ƙanƙanin lokaci zan fasa zuciyar wacce nake ƙauna.
Ikon Allah.
Kai Soyayya kuma.
Allah Allah. Eh.
Kalanka kalar soyayya.
Alhamdulillah. Ni fa
Dan wallahi da a unguwarmu kake sai ka sace zuciyar mata 100.
To ai ni kaina ni ne mamaki mutum.
Za ka kwantar da hankalinka in dai soyayya ce ka ɗauka cewa ka iya. Kai matan ƙauyen nan da kai har matan ƙauye sun biyo ka. Ni na ma wannan alƙawari.
Hakai. Dan audurai banza ne fa ni. Dabdi dan.
Ka san malami ne mamaki sosai?
A'a sai ka faɗa.
Dan ka ce mu koya ma soyayya. Ai duk wanda ya ganka. Hawa. Ai an gama magana. Ai ba sai an koya ma ba.
Kana kallon Ka san Shahrukh Khan?
Amma kuma insha Allah.
Na san Shahrukh Khan.
Ai wallahi da kaɗan ya fika hanci.
Allah!
Hanci da kaɗan ya fika. Ka san mata hanci suke so. Ba ka
Ga ɗan abun nan dawo da ɗan lotsa nan.
Mutumi na to ai ni kaina ka cije ni, ni kaina ka cije ni ba ma mace ba.
Yanzu to abin da nake so ku taimake ni.
Eh.
Akwai wasu 'yan kalamai da ake faɗa an je tsara budurwa. Ni na ne aka yi barin mota da ni. Motar dankali ce ta yi harigido da ni. Sai na manta abubuwa da yawa shine nake son a ɗan tashe ni dan girman Allah taimaka
To shikenan baka da matsala tunda Allah ya kawo ka nan gurin. Akwai wasu littattafai na soyayya da mu kaina ni da abokina shi muke karantawa.
Haka ne.
To littafin ne in Allah ya yarda idan muka baka su ko muka karanta ma su ka ji su. A ai kaman ba ma mace ɗaya ba.
Ka ce albir da soyayya kenan.
Shine kar ka da.
Kamus ne guda girman shi ya kai haka. Amma kwakwalwarka na san za ta ɗauke a kwana biyu.
Kai in tinkiya ce fa ni an mori ƙwaƙwalwa. Wallahi ni ɗin nan da rago ne mai kauri moriya za ta yi da ƙwaƙwalwa wallahi.
Ba matsala.
Ba matsala amma
gobe iwar haka yadda ka same mu yanzu. Ka dawo insha Allah za mu tawo ma da littattafan.
Ni na gaya ma, na baka sati ɗaya. In dai 'yan matan ƙauyen nan ba su yi rububi a kanka ba. Kaka ban mu zauna.
Gobe iwar haka.
Insha Allah.
Na fa gode.
Kamar wani lokacin.
Na gode.
So kaga ma mun zo nan gewaye gidanmu ne, ni da abokina ne, yana gina gida ne. To kafin lokacin dai, kamar a wani lokacin idan Allah ya kawo, za mu kawo ma littafi.
Mu a akurki muke he a hankali.
Gida ai kuma an riga an tashi.
Eh, haka ne. To shikenan.
Okay, to
Sai goban Allah da zan
Kar ka ji komai, iyora haka yanzu ka dawo kawai. Kar ka ji komai.
Abokina, ka biyo mu koya masa soyayya.
Ai kana kallon sa, wannan yayi kala da irin wanda yake da mata. To mata irin gara shi ɗin nan take. To in mata ta gara ka, ta gara ka ta aure, to su cewa kake ka rikice, sai kaga ka shiga yanayi irin wannan. Amma ka ji komai, in Allah yadda za mu taimaka mai.
To amma dai ban yi tunanin haka ba fa.
Wallahi lafiyar shi Garau yake wallahi, garau garau yake.
Anya ka ba so yake yaudari wata ba?
Wannan dai yaudara.
To ai ni ai ganin shi ne, anya kuwa.
Gara gare ga
Okay, to kuma ba haka ne ba.
Agolan tage, agolan tage.